Wannan abubuwa guda uku suna abubuwan da iya iPhone users ne kawai za su iya aiki da shi. Abu na farko shine AirDrop. AirDrop kuma suna amfani da shi ne wajen sharing din files ko kuma contact. Zaka iya za ka karɓi lambar wayar mutum ba tare da ka tambaye lambar waya ba, kawai ka ɗauko wayar ka ka jona kanta da tashi, zaka ta watso lambar waya. Ko kuma in zaka tura mara wani abu daga gallery ka, ka shiga kawai, idan ka je wajen sharing ɗin nuna maka wajen AirDrop. Yana da sauri, yafi Xender sauri, yafi duk wani abu da ka sani na sharing sauri yanzu haka a duniya, wannan AirDrop din kenan. Abu na biyu kuma shine DND side click mode. DND daga gefen waya, abin da ya bambanta na iPhone da na Android kenan. Daga gefen waya zaka ga nasu, kana dan taba shi kawai ka danna shi ƙasa ƙasa, a lokaci ɗaya wayarka ta tafi silent gaba ɗayanta. Sai kuma abu na uku shine iOS Center, shine wanda zaka janyo wanda yake kawo wasu abubuwa, shi ma kamar notification center ne, amma kuma na iPhone gaskiya fi na kowace waya kyau, wanda za ku ga har Android ma sun kwaikwaya, an yi launcher wanda aka aje ta, wanda yawanci za ku ga suna dan a Android user suna ɗora ta wai iOS launcher, iOS launcher, bar ma in za su yi birthday. So anyway dai, ba kar na ga iOS sun da ɗan Android da kamar. So anyway da wannan suna abubuwa uku. Idan mutum yana tambaya akan wani abu da zai yi a wayarsa, zai iya jima a comment section, ko kuma goban Allah ya kai mu zan kawo abubuwa uku wanda iya Samsung ne za su iya yi, iPhone ba za su iya yi ba, kamar yadda na kawo wannan kenan. So kar kuma tara subscribe da kuma like wannan bidiyon.